To 'yan Najeriya, lamba ku ta fito. Waye yake so ya samu wani kaso mai tsoka kuma clean money daga kuɗin ƙasar ku da aka sace aka je aka ɓoye a ƙasashen waje? Watakila ma idan ka yi sa'a ka yi sallama da talauci kenan. To ga dama ta samu. Hanya ce mai sauƙi. Kawai ka kwarmata inda aka ɓoye dukiyar sata za ka yi ga EFCC, shikenan sai ka samu abin da ya kai kaso 5% na duka dukiyar da aka mayar ga Najeriya. Kaga ka samu halastaccen kuɗi daga kuɗin sata. Ba ni na faɗa ba, magana ce daga sama. Domin shugaban EFCC Ola Olukoyede ne ya buƙaci duk wanda yake da ingantattun bayanai kan inda kadarorin Najeriya da ake zargin na haram ne suke a faɗin duniya da ya tuntuɓi hukumar, inda ya yi alkawalin ba su lada na kuɗi da zarar an samu nasarar kwato kadarorin. A wata sanarwa da kakakin EFCC Dele Oyewale ya fitar a ranar Laraba, ya ce shugaban hukumar ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da wata makala a taro na 43 na ƙasa da ƙasa kan laifukan yaƙi da tattalin arziki da ake yi a birnin Cambridge na Birtaniya. Bari ma ku ji kalmomin da ya amfani da su. Ina yi muku maraba da shiga duniyar kwarmato ta bayanan sirri. Idan wani daga cikinku yana da masaniya kan inda aka ɓoye kadarorin Najeriya da aka sata a kowane sashe na duniya, to muna da tukuici gare ku. Tsakanin kashi 2.5 zuwa kashi 5% za a baku da zarar an dawo da su, in ji shugaban EFCC. Shugaban EFCC ya ce wannan tukuici zai iya mai da masu sahihan bayanan sirri manyan attajirai, ko da yake ya ce hakan ya danganta da darajar kadarorin da aka samu ta hanyar bayanan da suka bayar. Idan kun tuna, a lokacin gwamnatin Buhari ma an yi wa 'yan ƙasar irin wannan tayin, inda wasu suka kwarmata bayanan sirrin da suka kai ga ƙwato maƙudan dukiyoyi. To sai dai a lokacin wasu 'yan ƙasar sun yi ƙorafin cewa sun tona inda aka ɓoye kuɗaɗen sata, amma ba a cika musu alkawari ba. To yaya? Kuna da bayanin inda aka jibge dukiyar ƙasar ku Najeriya ta sata? Za ku gwada sa'a ku?